One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shahararren tauraron fina-finan Amurka Chadwick Boseman, wadda ya taka muhimmiyar rawa a fim ɗin Black Panther, ya mutu ne a sakamakon cutar daji. Jarumin mai shekara 43 ya mutu ne a gidansa da ke birnin Los Angeles a kusa da matarsa da kuma 'yan uwansa wadda suna kusa da shi a lokacin da ya cika. Iyalansa sun sanar da cewa Chadwick gwarzo ne wadda ya jure sosai sannan ya fito a fina-finan da kuke matuƙar ƙauna, a wata sanarwar da suka fitar. Boseman ya fi shahara ne a fim ɗin Black Panther wadda aka yi shi a 2018. A cikin fim ɗin, Boseman ya taka rawa a matsayin Sarkin Wakanda, wata ƙasa ce da aka ƙago a nahiyar Afirka wadda ta fi sauran ƙasashen duniya ci gaba a fannin zamani. Fim ɗin ya burge matuƙa ya kuma tayarwa wadda suka yi shi da kuma wadda suka saka shi a gidan sinima fiye da biliyan 1.3. Bayan Black Panther, Boseman ya taka rawa a wasu jerin fina-finai na Marvel Comics kamar su Captain America: Civil War, da Avengers: Infinity War, Avengers da kuma Endgame. Labarin mutuwarsa ta jijjiga masoyansa saboda bai taɓa sanarwa da duniya yana fama da cutar daji ba, amma masoyansa suna lura da cewa yana ramewa kuma wasu daga cikinsu sun bayyana damuwarsu a kan hakan. An haife shi ne a jihar South Carolina. Mahaifiyarsa nurse ce, wato ma'aikaciyar jinya, mahaifinsa kuma ɗan kasuwa ne mai yin kujeru. Boseman ya halarci Jami'ar Howard da ke birnin Washington DC, babban birnin Amurka. Amma sai a 2013, wato 2013, duniya ta san da shi, duk da ya daɗe yana fitowa a wasannin talabijin. A shekarar ya fito ne a wani fim mai suna 42. Allah ya ba wa iyalansa da kuma mabiyansa haƙurin jure rashin shi. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu mai suna One Arewa TV domin samun labarai na Hollywood, Kannywood da kuma Bollywood. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.